Dama na faɗa, Kotun Duniya ICJ da Majalisar Ɗinkin Duniya ba su da wani amfani. Kawai Turawan Yamma sun kafa su ne domin su ci zarafi da kuma juya ƙasashen duniya da suke so. A jiya Laraba 21 ga watan Fabrairu, Amurka ta gawa Kotun Duniya cewa kada ta sake ta yanke hukuncin kawo ƙarshen mamayar Isra'ila a yankin Falastinawa. Wato dai sai abin da ƙasashen yamma suka ga dama shi za a duniya kenan. To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa rundunar sojin ƙasar Gini sun fitar da sanarwar cewa sun rusa gabaki ɗaya gwamnatin ƙasar tare da rufe iyakoki. Kotu na zargin matar shugaban ƙasar wata ƙasa a kudancin Caribbean da ake kira Haiti da laifin kashe mijinta kuma shugaban ƙasar domin tana son maye gurbin sa na zamowa shugabar ƙasa. Kazalika za ku ji cewa kamfanin musayan kuɗin crypto wato Binance ta bayyana cewa tana aiki kai da kai da gwamnatin Najeriya domin rufe kasuwar musayar dala zuwa naira da ke kan manhajar su wato P2P market. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na kasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Kasar Amurka ta gaya wa kotun ƙasa da ƙasa wadda aka fi sani da Kotun Duniya wato ICJ cewa bai kamata ta bada umarnin janye sojojin Isra'ila daga yankunan Falastina ba, ba tare da ta bada garanti kan tsaron ita ƙasar Isra'ilan ba. Ita wannan kotu ta ICJ dai tana sauraron ƙasashe kusan 50 a duk tsawon mako domin bayar da hujjoji kan illar da haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta yi ga Falastinawa. Waɗanda suka yi jawabi na baya nan su ne ƙasar Afirka ta Kudu da ƙasar Saudiyya. Sun buƙaci ƙasar Isra'ila da ta kawo ƙarshen mamayar da take a yankunan Falastinawa, wanda ya biyo bayan nasarar da ta yi a yaƙin ta da ƙasashen Larabawa na kwana 6 da suka yi a shekarar 1967. Sai kuma a jiya Laraba, mai bada shawara kan harkokin shari'a na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Amurka Richard Bisick ya ɗauki wata hanyar ta daban, inda ya gaya wa Kotun Duniya cewa kada ta sake ta yanke hukuncin cewa Isra'ila ta fice daga yankunan Falastina da ta mamaye ba tare da yin wani sharaɗi ba. Ya ci gaba da cewa duk wani yunkuri na buƙatar janyewar Isra'ila daga Gaza ko yammacin kogin Jordan na buƙatar a yi la'akari da ainihin buƙatar tsaron Isra'ila. Ya kuma gaya wa alƙalan kotun cewa su tsaya kan tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya da aka kafa domin samar da maslaha tsakanin waɗannan ƙasashe biyu. Wannan jawabi nasa na zuwa ne bayan da ƙasar Amurka ta ki amincewa da daftarin ƙudurin da ya buƙaci a tsagaita da wuta cikin gaggawa da ƙasar Algeria ta kawo bisa teburin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasar China ko ta ciki ƙasar Amurka bisa ƙin amincewar nata, ko kuma ce bisa ci gaba da ƙin amincewa a duk wani ƙuduri da aka kawo na tsagaita da wuta. Domin ƙasashe 13 cikin 15 na kwamitin sulhun sun amince. Amurka ta ce bata yadda ba, inda Birtaniya kuma ta ƙaurace kaɗa ƙuri'a, wato ta ce babu ruwanta. An buƙaci kwamitin alƙalai 15 na kotun ICJ da su yi nazari kan mamayar Isra'ila a yankunan Falastinawa, gami da matakan za su canza tsarin al'umma, hali da kuma matsayin birnin Kudus, tare da amincewa da dokoki da kuma matakan nuna wariya. Tun dai mutane daban-daban a ƙasashen da ke faɗin duniya suka fara tofa albarkacin bakin su game da rashin amfanin wannan kotu ta ICJ. A cewar mai shari'a harkokin siyasa na gidan jaridar Al Jazeera Marwan Bishara, kotun duniya ba ta ci gaba da zama a hannun Amurka ba. In kuma ba haka ba, to ba a ga dalilin kafa ta da kuma hukunce-hukuncen da ke yankewa ba. Kasar Amurka dai ta buƙaci da ya haƙuri a bare su ci gaba tattaunawa kan batun tsagaitawa da wuta na wucin gadi da suka haɗa kai da ƙasar Qatar da Masar wajen shiga tsakani, wanda ake ganin cewa zai ba da damar sakin fursunonin da suka rage. Kasar Isra'ila dai ta ci gaba da jaddada cewa yankunan Falastinu da duniya suke tunanin da cewa ta mamaye ba bisa ka'ida ba, to a sani fa ita ba mamaye su ta yi ba, ƙwace su ta yi a hannun ƙasar Jordan da Masar a yaƙin da suka gwabza a shekarar 1967. Don haka ya kamata duniya ta canja labarin. Sannan kuma 'yan majalisun dokokin ƙasar Isra'ila sun kada ƙuri'a kan amincewa da ƙin amincewa da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu kan batun ƙin amincewa da ya na kafa ƙasar Falastinu, bayan kiraye-kirayen ƙasa da ƙasa da ya yi yawa na a farfaɗo da shawarin kafa ƙasashen biyu wanda suke kira da two state solution a turanci. Benjamin Netanyahu da ya samu goyon bayan 'yan majalisu 99 cikin 120 da suka haɗa wannan ƙuri'a, kamar yadda mai magana da yawun majalisar dokokin ya bayyana a shekaran jiya Talata. Yariman ƙasar Birtaniya William ya kira da a kawo ƙarshen wannan yaƙi cikin gaggawa a wani kakkausan lafazi da ya kan rikicin Isra'ila da ƙungiyar Falasɗinawan Gaza, sannan kuma ya nuna rashin jin daɗinsa kan asarar rayukan da ake tafkawa a zirin Gaza. Kalaman nasa ya zo ne a daidai lokacin da ya kai ziyara ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙasar Birtaniya a birnin London. To yanzu dai gabaki da hankalin duniya da idanun duniya sun koma Rafa, guri na ƙarshe da ƙasar Isra'ila take cewa za ta kutsa ta ƙasa. To yanzu dai sai mu ja gefe mu zauna mu zura ido mu ga inda rashin imanin nasu zai kai. To yanzu kuma bara mu canja shiga mu dawo nahiyar Afirka. Mu leƙa ƙasar Gini, inda rundunar sojan ƙasar ta bayyana cewa Su rusa ga baki ɗaya gwamnati tare da rufe iyakokin ƙasar. Ƙasar Gini dai tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fuskanci juyin mulki a yammacin Afirka. Sojoji sun ƙwace ƙasar ne a shekarar 2021, inda suka hamɓarar da shugaban ƙasar na mulkin demokuraɗiyya mai suna Alpha Conde bayan ya lashe zaɓen shugaban ƙasar a karo na uku, inda suka kame shi tare da tsare shi. Sun kuma karɓa ikon fadar shugaban ƙasar, amma sun yi alkawari za su dawo da mulkin demokuraɗiyya. Yammacin Afirka dai ta gamu da juye-juyen mulki a 'yan shekarun nan. Ƙasashen Mali, Nijar, Burkina Faso da Gabon. Ita ma ƙasar Gini tana ɗaya daga cikin wannan ayari. Amma juyin mulkin ƙasar Gini ya yi daban, domin sojojin ƙasar su kaɗai ne a ƙasashen nan suka bayyana cewa za su dawo da mulkin demokuraɗiyya ba da jima ba. Sun yi alkawarin cewa za a gudanar da zaɓen demokuraɗiyya a watan Disamba shekarar 2024, wato wannan sabuwar shekarar da muke ciki, inda suka ci gaba da aiki da masu ruwa da tsakiya gwamnatin farar hula da suka rage, kamar su ministoci, gwamnoni, 'yan majalisu da dai sauransu, domin a cimma hakan. Sai dai kuma a yanzu sojojin sun canja tunani, inda suka fitar da wata sanarwa a ranar Litinin da ta gabata. Ku saurari wannan.
Article 1er.
Doka ta farko, mun rusa gwamnatin gabaki ɗaya. Doka ta biyu, harkokin yau da kullum na gwamnati za su koma hannun wakilan soji, babban sakatare da mataimakinsa, har zuwa lokacin da za a samar da sabuwar gwamnati. Doka ta uku, duka dokokin da muka ambata, daga yau ranar sa hannu za a yi musu rijista kuma a buga su cikin kundin tsarin mulkin ƙasa a yau 19 ga watan Fabrairun shekarar 2024, bisa umarnin Laftanar Janar Mamadi Doumbouya.
Doumbouya.
Bara ne maku gwari-gwari. Sojojin ƙasar sun ce sun rusa ga baki ɗaya gwamnatin ƙasar da ta yi saura, kuma ba su bayar da wani kwakwaran dalili ba. Gudanar da harkokin gwamnatin ƙasar zai kasance a hannun jami'an da suka zaɓa. Sun ce za a samar da sabuwar gwamnati, amma kuma ba su ambaci lokaci ba. Wannan shine takaitaccen abin da suka faɗa a cikin wannan sanarwar tasu. Daga baya kuma shugaban rundunar sojin ƙasar ya fitar da wata sanarwa inda ya bayyana cewa asusun ajiyar kuɗi na ministocin ƙasar zai kasance a kulle. Za a ƙwace fasfo ɗinsu na tafiye-tafiye. An umarce su da su dawo da motocin gwamnati. Bugu da ƙari, iyakokin ƙasar zai kasance a rufe. Babu shiga babu fita. Shugaban sojin ƙasar ya kafa waɗannan sharuɗa ne inda ya ce har sai ministocin sun dawo daga baki ɗaya harkokin shugabancin ƙasar hannunsu. Wannan sanarwa ta sojoji ta jawo rikici tsakanin sojoji da kuma 'yan ƙasa. Sannan kuma akwai alamun ministocin sun zama 'yan gudun hijira, domin neman hanyoyin ficewa suke daga ƙasar. Sai dai babu wani isasshen labari dangane da hakan. Abin da ya matuƙar bada mamaki, a lokacin da sojojin nan suka ƙwace iko a ƙasar Gini, sun bayyana cewa za su maido da mulkin demokaradiyya a watan Disambar wannan shekara da muke ciki. Kusan kuma yanzu suka ce sun rusa gwamnati, sun rufe iyakoki ba tare da bada wani kwakwaran dalili ba. Sannan kuma ba su faɗi takamaiman lokacin da za su mai da mulkin ba. Hakan yasa ake ganin cewa sun samu ƙwarin gwiwoyin hakan ne daga sauran ƙasashen yankin guda uku, Mali, Nijar da Burkina Faso, da su ma suke ƙarƙashin mulkin soji, da suka haɗe kansu kwanan nan suka ƙirƙiri ƙungiyar ƙawance tare da alƙawarin sauya kuɗaɗen ƙasashen. Don haka akwai yiwuwar a shirye suke su karɓi bakuncin ƙasa ta huɗu. To Allah ya samu dace. A yanzu kuma bara mu leƙa kudancin nahiyar Caribbean, a wata ƙasa da ake kira Haiti, inda wani lauya ke zargin matar shugaban ƙasar Jovenel Moise da alaƙa da kisan mijinta, wanda shine shugaban ƙasar na Haiti. Lamarin da ya faru ne a ranar 7 ga watan Yuni shekarar 2021. Shugaban ƙasar na 43, Jovenel Moise, yana hutawa a gidansa da ke fadar shugaban ƙasa a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Kwatsam sai ga wasu 'yan bindiga guda 28 sun faɗo cikin fadar. Bakwai daga cikinsu suka shiga ɗakin da Moise ke hutawa da matarsa, inda suka harbe su shi 12, ita kuma matar suka harbe ta a hannu. Hakan dai shi ya sanadiyar mutuwar Moise, wanda ya jawo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar na neman ma shugaban ƙasar adalci. Ita ma matar tasa ta fito ta neman mijinta adalci, inda ta ce ya kamata a yi bincike a gano waɗanda suka yi kisan da kuma waɗanda suka ɗauki nauyin yin kisan. A lokacin da lamarin ya faru, hukumar 'yan sandan ƙasar sun bayyana cewa sun kashe mutum uku daga cikin 'yan bindigar tare da kama mutum 20. Sannan sun bayyana cewa mafi yawanci daga cikin 'yan bindigar sun fito ne da ƙasar Colombia. Bugu da ƙari, an yanke wa ɗan kasuwa hukuncin zama a gidan kaso har na tsawon rayuwarsa bayan da aka tabbatar da cewa shi ya tsara shirin yin kisan. Bayan shekaru 3 da kisan nasa, abubuwa sun fara lafawa. Kwatsam sai babban lauyan ƙasar ya tado da shari'a, inda ya bada izini da a kamo matarsa. Lauyan da yana zargin matar da ɗaukar nauyin kisan mijin nata, kuma harbinta da aka yi a hannu dai shiryayyen al'amari ne. Ta hada baki da tsohon prime minister ƙasar wajen kashe mijin nata, halin da ake ci kuma suna hannu, tare da wasu mutane 50 da aka ambace sunayensu. Amma dai matar da prime minister sun karyata zargin da ake musu, inda suka ce kotun tana taka rawa ne kawai a harkokin siyasar ƙasar. A nan gida Najeriya kuma, shahararren kamfanin cinikin kuɗin crypto nan na duniya mai suna Binance ya bayyana cewa yana aikin haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya wajen kawo ƙarshen kasuwar cinikayyar dala zuwa naira da suke kira da P2P ko kuma peer-to-peer market. Ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talatar da gabata. Duk dai a ranar Talatan kamfanin ya fitar da sanarwar cewa ya rufe damar siyar da dala akan manhajarsu.
Amma kuma damar siya tana nan a buɗe, inda aka bar farashin akan naira 1,800 da naira 2 akan duk dala guda. Sai dai bisa na binciken, har yanzu a lokacin da ke baku wannan labari, komai na nan yadda yake, babu abin da ya sauya. Za ka iya siya, za kuma ka iya siyarwa. Darajar naira da yana ci gaba da faɗuwa a Najeriya, yayin da farashin dala yake haurawa har 1,800, duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya take na shawo kan al'amarin. Lamarin kuma na matuƙar yin illa ga tattalin arzikin ƙasa, tare da jefa miliyoyin al'umma cikin kunci sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. A wani yunƙuri na inganta harkokin kuɗi da ƙwarin gwiwa zuba hannayen jari a ƙasar, babban bankin ƙasar CBN a ranar 14 ga watan Yulin shekarar ta gabata ya 'yantar da naira ta hanyar amfani da kuɗi cikin 'yanci da zai ba da damar buƙatu da samar da kayan aiki domin tantance darajar kuɗi. Sai gashi a maimakon a samu sakamako mai kyau, an samu akasin haka. Hakan kuma na ci gaba da dulmiyar da tattalin arzikin Najeriya cikin wani hali, tare da jefa 'yan ƙasa da dama cikin yunwa da baƙin talauci. Masu kallo na, duka duka dai a nan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ba mu gudun mako ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke ta kan wayoyinku na Android ta hanyar garzaya zuwa Play Store. Masu amfani da iPhone kuma, link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku Bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.